لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. Yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu a ko'ina a ban ƙasa, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan babban tasha na gidan TV Alwisal, wadda kuma a darasin nan mai kayatarwa, mai amfani, mai albarka, alwala walbara, wadda a yau za mu ɗora ne akan abin da ya gabata na irin abubuwa da ake fadawa na kurakurai wadda ya shafi wannan fanni na darasi, wadda ke kuma yana da alaƙa mai girman gaske da aƙida na musulmi. Idan an tuna can baya mun yi bayanai masu yawa akan waɗannan kurakuran, yau za mu tace su sai mu saka su a wato ainihin lamba-lamba saboda mutum ya ji daɗin fahimtansu. Sa'an nan in Allah ya sa da lokaci za mu taɓo alkhawarij, mu nuna mu babu alaƙa da su a wajen abin da ya shafi soyayya da jibanta da taimakekeniya da kuma amincewa da kuma bin tafiya iri guda. Hakanan 'yan uwansu wadda suka fi su ɓata, arrafida, su ma babu wata alaƙa na alwala tsakaninmu da su, illa dai ɗaya ɓangaren albara, ba mu ba su, saboda irin abin da suka ƙunsa na aƙidodinsu miyagu munana na rashin sanin matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon Allah sallam da manya-manyan sahabbai da ma kuma manya-manyan rukuna wanda suka shafi wato ainihin imani. Daidai muna maita ko da yaushe cewa wannan darasi yana shafan wato ainihin imani ne kai tsaye. To za mu kawo wa'annan ɓangarori ɗaya bayan ɗaya a gurguje, sa'an nan mu tsayu akan wa'annan ɓangarorin guda biyu, alkhawarij da arrafida. Abu na farko, arrida bil kufur. Idan mutum ya yarda da kafirci ko ba kafirin ba ne, to wannan ya shiga babban kuskure, abin da ake cewa so da ƙi. Domin yanzu kenan ya ƙirƙiro son kafirci, wadda musulmin ƙwarai ba yi da alaƙa na son kafirci da abin da kafirai ke bautawa. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Kai ƙarshe Allah ta'ala ce lakum dinukum waliddin. Saboda haka babu alaƙa sam, duk abin da ya zanto kafirci ne tsantsa, ko na aiki ko na aƙida, to kai ba ka ba shi. Abu na biyu shine ka riƙi wato su kafirai waliyai, ittikhadul kuffar auliya, ka riƙi kafirai su ne abin jibantanka. To shi ma wannan kuskure ne babba wadda idan mutum ya faɗa a ciki yana iya ruguza imanin mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Bai yiwuwa ka samu mumini na gaskiya ba jabu ba, wadda shi wannan muminin zai riƙi kafirai su zamanto su ne abin jibantansu, su ne abin koyinsu, su ne abin da suke kus da kus suke tattaunawa tare na abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Abu na uku, arrukuni ilaihim, wato karkata zuwa kafirai. Wani zaka samu musulmi ne na ƙwarai, amma da wani abu ya zo sai ya bar na musulunci sai ya karkata zuwa nasu. To wannan shi ma ɓarna ne, wannan shi ma kuskure ne na abin da ya shafi alwala walbara. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku yadda ku karkata zuwa ga wa'annan wa'anda suka yi zalunci, wanda ake nufi a nan zalunci da kafirci, kar ku yadda.
Sa'an nan abu na biyar, abu na shida shine kada mutum ya yi abin da malamai suke cewa mujamala ala hisabuddin. Wato kai sai ka dinga nuna cewa ai babu komai. Ai babu komai. Abin da yake kai a addininka akwai komai. Amma saboda kana so ka girmama su, saboda kana jin kunyansu, saboda kara, babu kara a irin wannan al'amari wanda ya shafi addinin ka ce a'a, ba daidai ba ne. Idan lokacin sallah ya yi kuna tare da su, aka kira sallah kuna ofis ko kasuwa ko gona ko ma'aikata ko ina, ka ce lokacin sallah, kar ka masu kara ka ce a'a, in ka ce za ka yi sallah ai za a ce kai ɗan tsanani ne, ai za a ce ɗan kai waye ne, ba ruwanka. Ka ce an kira sallah, oga zan tafi sallah. An kira sallah, kai mai sayan kaya kai na dawo. An kira sallah, mu ma'aikatan kamfani aje a yi sallah. Kar ka ce wai wannan wai kara ne, ka yi shiru. Wannan ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana haka, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana, ya ce kada mu bi wato ainihin sunnoninsu, domin ƙarshen zamani za a samu mutane suna ta bubban su, ba sa iya wato gane me ya kamata a bi su a kai, me ya kamata a saba musu a kai. Abu na bakwai wanda shi ma yana da muhimmanci shine kar ka riƙe su bitana, ittikhadhihim bitana min dunil mu'minin. Kar ka riƙe su wato abokinka ko kuma amininka na kus da kus. In aka ce ina wani, a ce a ai suna tare da wani, a bincika a ba musulmi ba ne, shi ya san sirrinka, shi ke shiga gidanka, har ɗakin matanka, har gadon matanka yana zama a kai. A tambayi ka ce ai kun yi firamare ne tare da sakandare da jami'a, ba za ku rabu ba. To kai hattara, kai hattara, in ba ku rabu a nan ba to can ma da wuya ku rabu. Saboda haka ba wai ana nufin ne a yi ta zagin su ko a danne masu haƙƙin su ko kuma a dinga wato tauye masu haƙoƙa ba, a'a, amma akwai abin da ba nasu ba ne, na musulmi ne, musulmi zaka ba wa ba shi zaka ba ba. Tun za a kira sallah ba zai je ba, za a yi azumi ba zai yi ba, bai san zakka ba, bai san haji ba, bai san girman Allah ba, bai san abin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To me na ɗaukan sa shine komai kuna tare, komai kuna tare. Duk da haka shi ba zai so ka ba, duk yadda ka yi. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Haka Allah ta'ala ya faɗa kuma haka abin yake. Saboda haka kar ku riƙe su, su ne wato abokanku na kus na koli. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Allah ta'ala ce kar ku riƙi waɗanda su ne ba musulmai yan uwanku ba, amma ku riƙe su, su ne abokanan sirrin ku. Bitana daga ciki ne, abin da ke ciki kar ya zanto kai duk abin da ke cikin kama duk ya sani. Abu na takwas, ba'atihim, ka yi ta masu biyayya na makanta, ba daidai ba ne. Duk lokacin da ka samu musulmi shi biyayya yake wanda ba musulmi a komai, to zai bar addininsa. Idan an zo ɗaurin auren yarka, ka ce yadda suke haka za a yi. Idan an zo ana cin kek a fili, ana yankan kek, kai ma ka zo ka yanka kek. Idan ana rawa, mijin amarya da uwan amarya da uban amarya duk a taro a yi ta rawa, kai ma sai ka zo ka yi don kana so ka mai biyayya. Allah ta'ala ya hana haka. Su yi bikinsu yadda suke yi, mu ma mu yi bikinmu yadda muke. Menene laifi a ciki? Menene laifi a ɗaura aure a masallaci, a yi walima, su kuma su yi nasu abin nan, su yi rawansu, su yi kiɗansu, su yi goge, su yi komai, su yi shaye-shaye, su sha kwalba, su sha baka da fara duka. Mu kuma nan mu sha ruwa, mu sha zobo, mu sha Five Alive, mu sha abin da ya dace da shari'ar mu. Menene laifi a ciki? Sadaka biyayya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana biyayya irin na makanta. Ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina kafaru yadullukum, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu. Ina ga ayar ka babban kawo ta daidai ba. Ala ayi halin, ba a yadda mu masu biyayya mu yi tabon su ba. Wanda aka yadda mu bi sau da kafa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah to ku bi ni. Aya ita ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Idan kuka bi su za ku koma akan daga ku, kun bar Wato addinin ku kenan, kun kama nasu, kun zamanto masu bin su waɗanda ba su da wato ainihin ra'ayi. Abu na tara, mujalasatihim wa dukhuli alaihim waqtu istiza'ihim bi ayati llahi. Ba a yadda ku zauna da su ba a lokacin da suke izgili da wani abu na addinin musulunci ko kuma ayoyin Allah tabaraka wa. Kaga a nan ba an hana zama da su ne ba, a'a, za ku zauna da su a kasuwa, za ku zauna a ofis, za ku zauna a wajen duk inda aka zama ta kama za a zauna. Kana musulmi, shi yana ba musulmi ba, Allah bai hana wannan ba. Amma duk lokacin da kuke zaune za su yi izgili da masu gemu, za su yi izgili da wando, za su yi izgili da niƙabi, za su yi izgili da wato ainihin mu kullum an kira sallah sai mu tashi mu je, za su yi izgili da wani abu na addini, to ba za ka zauna a wajen ba. Hasali ma in kana da yanci ka gaya musu cewa wannan al'amari ba wasa ne ba, abin da ya kawo ka duniya kenan ibada. In ko ba za ka iya ba, to kar a same ka a wajen. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana a zauna a tare da su a lokacin da suke wannan izgilanci. Wa qad nazzalna alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayatin la yukfar bihi wa yustahzi'u bihi fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayru innakum idhan mithluhum. Idan ba ku yi haka ba, idan kun zamanto kamar su kenan, kun yi ridda. Shi yasa musulmi bai cewa wani ya yi kafirta, a sai ya faɗi aikin wanda ya to ai ya faɗa, ko shi mai magana ya wannan aikin ya faɗa, ka samu sauƙi. Saboda haka duk lokacin da ake zaune tare, musamman ƙasashen da Allah ta'ala ya kaddar zaman mu da su ba laifi ne ba, amma akwai ka'idodi wanda ya shafi alwala walbara. Ba hana mu cinikayya tare da su ba, ba hana su mu ci abinci tare da su ba in abincin na halal ne, ba hana duk wani mu'amala ba, gaisuwa da komai da taimako. Idan bai da lafiya ka taimaka mashi, idan ka gan shi a hanya an ka gana ma ka ɗauke shi, duk ba hana ba. Amma akwai wasu abubuwan da dole ba za ka yadda ba, ba za ka zamanto kara zube ba. Ya zo yana izgili da gemu sai ka dinga dariya, wawa. Ai kai sai ka ce mashi shi ya dinga kwashe nasa gemun, kai za ka bar gemun ka har ya ja ƙasa. Nan dai zai gane ka san me kake yi. Amma da zaran sun taɓa wani abu na al'adar mu sai ka ga ana ta cewa a'a ai kaza, ai ai tsanani ne, ai yan kaza kaza ne, to ka zama ɗan uwansu. Hakanan cikin abin da ba a yadda ba musulmi ya yi, ka ɗora su a kanka a jagoranci. Haka kawai ana zaune sai aka ce za a yi siyasa, saboda larura kowa ya shiga ya zaɓi wanda yake so. To kai kar ka zaɓi wadda ba ya yarda da Allah ba, ka zaɓi wadda ya yarda da Allah. Shi ma kuma yarda da Allah in akwai su da yawa. Saboda musulunci adalci ne da shi. In suna da yawa, in akwai mashayin giya a cikinsu to ban da shi. In akwai mashayin taba sai ka tattace, ka tattace, ka samu mutumin ƙwarai. Wannan shine adalci. Wannan magana ba ana yi ne don a tozarta wani ba, ana yi ne don a gaya mutane abin da ya shafi yana da dokoki a musulunci. Saboda a cikin musulman ma kar ka samu wanda yake gashi nan musulmi ne, in yayi sallah yau gobe ba zai ba, to ban da shi. In kuma mai yin sallar ne ma kuma gashi nan yana wani barna, to ban da shi. Ko kuma a babban bera ne misali, an taɓa bashi wani matsayi ya kwashe kuɗi, to ban da shi. Haka zaka dinga yi har ka tace. Wannan shine abin da ake cewa alwala wal bara a aikace. Abu na 11 a cikin abin da can baya kamar da na ambata, mun ambace su wato cikakku da bayanai. Wannan kamar wato ainihin tsokaci ne na a gurguje na abin da za a riƙa na aiki. A tashabbuha bihim, kar ka dinga wato ainihin kamantakewa da su. In akwai wani kaya wadda ke nasu ne kaɗai ba mai sawa sai su, to kar ka saka wannan kayan. Idan su barin kai suke matan su tafi tsirara, to kai ke yarka kar ta haka, matar kar ta haka. Kar ka yadda kai kamantakewa da su a abin da ya saba ma addinin mu. Abin da za ka yi kama da su shine abin da daman addinin mu ya tabbatar yana da kyau, su ma sun yadda yana da kyau, to a nan sai a haɗu. A ayin kana duba hotuna za ka ga duk lokacin da aka kawo maman Isa alayhi salatu wasalam, ba ganinta da siketi, da hijabi za ka ganta. Kaga abu ne mai kyau. Saboda haka mu da su mun yi tarayya a wannan in sun bi. Idan ba su baka da matsala, ba a ce ka je ka yaki wani ko ka zagi wani ko ka tozarta wani ba. A kai dai kai ba za ka yi wancan ba. Shine bayan da muke yi kullum, abin da muke maimaitawa kenan, kai ba za ka yi ba.
Ba wai ana magana ne a ce a je a makuro wani, a je a takura wani, a je a ɗauko wani da ƙarfi. A ba haka ba ne. Musulunci ai la ikraha fi din. Ko ka je ka ɗauko mutum da ƙarfi ka ce sai ya in bai dan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Kai ko kai ma an kai sallah ba dan Allah ba, kana musulmin, Allah zai karɓa ne? Saka bayanan mu bayanai ne wanda yake a ƙarara, babu wani wato ɓoyo-ɓoyo na abin da shine itikadin mu. Ba ma kuma wato ba da wani hanzari ko uzuri ko cewa a'a ai mun takura wani, a'a. Ba ma kuma jin cewa mu yi kara akan abin da babu kara akan ta. Wannan shine tsantsan abin da ake cewa alwala walbara. Cikin abin da ba a yadda ba, mu'awanatihim ala zulm, kar ka taimaka musu kan zalunci. Kuma ko musulmi ne, ba daidai ba ne ka taimaka mashi akan zalunci. Kullum ka taimaka mashi akan aikata aiki na ƙwarai. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Haka yake wannan ƙarara kenan. Ga inda kake, ga inda baka. Kana cikin 'yan ta'awuni da aikata aikin alkhairi, baka cikin 'yan taimakekeniya wajen aikata aiki na barna. Cikin abin da ba a yadda ba, as-sana'u alaihim, kai ta yaba musu. Ko ina aka zauna ai su ne suke da kirki, ko ina aka zauna ai su ne suka waye, ko ina suka zauna ai su ne suka fahimta. To kai fa, kai baka fahimta ba, kai baka waye ba. Ashe akwai wanda ya fi wanda ya san Allah wayewa? Ashe akwai wanda ya fi bin Rasulullah, wanda ya san manzon Allah sallallahu yake bin sa, akwai wanda ya fi shi wayewa? Hakanan cikin abin da malamai suka ambata, baka so masallama gare shi. Ba gaisuwa ba, akwai manji tsakanin sallama da gaisuwa. In ka ce ina yi ne gaisuwa kai ba sallama kai ba. Saboda a shashi na alwala wal bara ba ka ganin wadda ke ba musulmi ba ka so mashi sallama, ba a yi. Amma babu laifi don ka gaishe shi gaisuwa. Gaisuwa ai ba ita ce wadda ake faɗi ba a addinance. A addinance abin da zaka wa ɗan uwanka musulmi, ko uba ko uwa ko ɗan uwa ko wa ko ƙani, assalamu alaikum. To namu ne wannan. Amma akwai garrama tsakanin malamai idan shi ya yi maka to mafi rinjaye shi ne ka amsa, amma ba ka soma mashi sallama domin bai yarda da ita ba. Sa'annan cikin abin da ba a yadda ba, ka dinga tona asirin musulmai. Asirin musulmai kana ɗiba kana kai musu, ba a yadda ba. Ka tabka kayi warwara a nan, wala walbara ɗinka bai cika ba, kana da matsala. An tattauna wani abu, an yi wani mitin, kai nan da nan ka tashi dan kai ne dan son dan neman kulu, ka je ka ba su labari. To kai hattara, ka so ma ɗaukan ɗabi'u na munafukai. Shi yasa sirrin musulmi ya tsaya a wajen musulmai, sirrin gidanka ya tsaya a gidanka. Kai shi yasa sirrinka tsakaninka da matanka ba a yadda ka gaya musulmi ba, kai ba a yadda ka gaya mahaifinka ba, don wani abu ne na sirri. Saka wa'annan su ne abubuwa da malamai suka kawo misalansu na ƙarara na cewa kada ka faɗa cikinsu, domin kada ka faɗa cikin abin da zai rusa alwala ɗinka, wato jibantanka. Inda ya kamata ka yi jibanta, ka yi jibanta. Inda ya kamata kuma wato ainihin ka ƙi yin jibanta, sai ka ƙi yin jibanta. Wannan shine ka tabbata akan irin abin da aka ce mai koyi da shi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, da Allah ta'ala ke cewa qad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kaga wannan ka'ida ce babba wadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya tsaya a kanta, wadda Allah ta'ala ya ce dukkan annabawa ma tsaya a kanta, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce koyi da irin wannan matsayin na cewa ba mu ba ku, ba mu babu abin da kuke bautawa, ba mu bashi, ba a kara a wannan, babu shi. Ƙiyayya kuwa irin su ba sa son Allah, ba sa son manzo Allah sallallahu, to shikenan ya riga ya tsoro, ba mai girbe shi. To duk da wannan ba a yadda ka zalunce shi ba. Kai idan wanda ba musulmi ba yana ƙarƙashin jagoranci na musulmai, duk wanda ya je kashe shi da zalunci ba zai ji ko da ƙanshin aljanna ba. Kaga adalcin musulunci kenan. Duk wannan bayanan yana tace ma aƙida ne, ba yana cewa ka je ka zalunci wani ko ƙwace dukiyansa ko ka musguna mashi ko ka cutar da shi ko ka hana shi haƙƙinsa ba.
In a ofis ne wani abu ya zo na haƙƙinsa, dole ka bashi. Kai ne zaka tsayu ka tabbata an bashi. Daidai lokacin da kuma zaka tsayu in lokacin sallah ya zaka je kai sallah. Wannan shine daidai. Kamar yadda na ambata tun farkon wannan tafiya cewa za mu taɓo kaɗan daga cikin abin da ya shafi wato alkhawarij da kuma wato ainihin arrafida na ɓangaren alwala walbara kaɗai, ba bayanai a kansu ga baki ɗaya ba, domin wannan kuma za a yi shi a wani lokaci in Allah ya so a wasu kuma wato ainihin a darussa ɗin. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, muna fata idan mun dawo sai mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.